Shin me gaskiyar magana akan cewa Baba Buhari ya daɗe da rasuwa tun a shekarar 2017? Wannan Baba Buharin da ya rasu satin da ya gabata fa ba na gaskiya bane, wani mutum ne aka ɗauko shi daga Sudan aka kawo shi Najeriya ya maye gurbin Baba Buhari. Ku zo na fayyace muku gaskiyar magana da kuma inda maganar ma ta samo asali. Dan na gaji da tagging iya da kuke akan na zo na muku sharhi akan abin da ke faruwa. Na riga da na yi bayani da Turanci, amma bara ne da Hausa. Da farko a shekarun baya Baba Buhari ya yi wata rashin lafiya lokacin yana shugaban ƙasa, ya wata watanni ba a Najeriya ba. To nan lokacin ne da aka baya nan fa sai Nnamdi Kanu ya fara yaɗa jita-jita da cewa fa ai Baba Buhari ya rasu. Kuma iyalan sun kasa gaya wa 'yan Najeriya, dole za su turo wani dalilin da su ga 'yan Najeriya. To bacin Baba Buhari ya gama jinyar shi ya Najeriya fa, sai aka ga ya rame. To nan take sai Nnamdi Kanu ya fara yaɗa bidiyo da cewa fa ai wannan Baba Buharin fa wani mutum ne aka ɗauko shi daga Sudan aka kawo shi Najeriya, aka koya masa Hausa da Fulatanci da kuma yare. Aka ɗora shi kan kujerar shugabancin Najeriya domin a yaudari 'yan Najeriya. Wanda a tunanina duk wani mai hankali ba zai da wannan narration ɗin ba. Ce a cikin wata 6 ka ɗauko mutum daga wata ƙasar, daga Sudan alal misali, a ce yana jin Hausa ko wani yare ne, kawo shi Najeriya. Ka cire ƙwaƙwalwar shi, ka saka masa sanin mutanen da bai sani ba tsawon shekara wajen 70 da 'yan kai, kuma ka sa masa ilimin zama akan kujerar shugabancin Najeriya. Ta yaya mai hankali zai yarda da wannan tunanin? Bugu da ƙari ga matarsa ma fa wai ka sa masa sanin matarsa da sauran abubuwa. To dai Nnamdi Kanu da mabiyan sun yarda da wannan magana da Nnamdi Kanu ya kawo. Sai kuma wani bidiyo na wani shagirgidan bature da yake yawo yana cewa Buhari is dead, yana zanga-zanga. Duk ta faman yawo da shi kuna tagging ɗina. Na farko bature baya ƙarya, nan bugu da ƙari hirar siyasa ake yi. Aka yi rufe idan kana ganin gaskiya ka ƙi faɗarta. Ba zai yi mutum ya rasu 2017 ba wai sai 2025 za a gaya wa mutane. Kuma kowa a lokacin ma ya san da cewa Nnamdi Kanu har yanzu baya son Buhari. Duk mai ma tunani abin ma da yake ban ta za a ɗauko mutum daga wata ƙasa daban a koya masa yare a cikin wata 6, a saka masa sanin mutane har ya zo ya shugabanci mutane da yawa ba a gane ba? Ai ba zai yiwu ba. Allah ya samu dace.